Zai ba da bayani akai. Bala ya ce fa naqulu, za mu iya cewa as-safru ila biladul kufri, tafiya zuwa kasan kafirci, la yajuzu, bi halatta ba, illa bi thalathati shurudin, sai da sharadi guda uku, inji malam. Ash-shurutul awwal, sharɗan na sharɗul awwal, sharadi na farko shine an yakuna indal insani ilmun yadfa'u bihi shubhat. Sai ya zama dole ya zama cewa mutum yana da wani ilimin da in ya je kasan kafirci zai iya tunkuɗe duk shubuhar da kafirai za su jeho masa. Dan ka san idan ka je, in kana matsayin musulmi, za su yi ta turo maka, aiko maka da shubuhohi kala-kala, za su ta tunkuɗo maka da shubuhohi kala-kala. Kamar yadda wani Bayahudi ya taɓa zuwa a wata alƙarya ta musulmai, yana so ya je jefa ma mutanen ƙasar garin da shubuhohi, yana so ya samu malaman garin. Shi ya niyyar zuwa ya je samu malaman garin ne ya aika musu da shubuhohi ta yadda za su yi ridda su ba addinin musulunci. To da ya zo sai ya bi ta wata gona, sai ya hango wani fakiri yana noma gonansa, musulmi ne kuma. Ya ce, a bari in fara ta wannan fakirin, in fara fatar da shi kafin shiga zuwa ga malaman garin. Sai ya tadda wannan fakiri, sai ya same shi, ya ce, assalamu alaikum. Ya ce masa, wa alaikum salam. Ya ce, ni musulmi ne dan uwanka. Shi ba Yahuda yake gaya masa, ni musulmi ne dan uwanka, ina da wata muhimmiyar shawara da na zo da shi dangane da abin da ya shafi addininmu na musulunci. Yake gaya ma wannan musulmin. Musulmin sai ya ce, kamar mene kenan? Sai ce, kaga Allah ya sauka mana da Alkur'ani mai girma. Sai ce, haka ne. To kuma wannan Alkur'ani mai girma wani lokaci yakan ba da wahala ma musulmai wajen haddace ta. Sai ce, haka ne. Mutane da wasu, ok, aje to ba kuma aje, na ɗauka ko zai gitta ne saboda kai toshe. Ya ce, to a za ka kaga kana ai da ka aje a nan saboda wannan haka damu yawa. A saboda haka sai ce, a ni a dawo shawara ina ganin akwai wasu Kur'anai, akwai wasu ayoyi cikin Alkur'ani da akan maimaita shi sau biyu, sau uku. Kana ganin ba zai fi kyau ba a ce mu yanzu mai ƙoƙari mu haɗa kai mu musulmai a rage wannan ayoyin kuma samu sauƙin haddace wannan Alkur'anin? Kamar ayoyin da zaka ji Allah yana cewa fa bi ayyi ala rabbikuma, ai ta maimaita, kuna ji ai, fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban, wailun yawma idhil lil mukazzibin, wailun wa laqad yassarna al-qur'ana lizikr fa hal min mudakkir. Irin wannan ayoyin ne wai yake magana. To wai shi wannan ayoyi ai sun yawa, ba a rage su ba saboda mu samu sauƙin haddacewa? Sai yake gaya wa shi wannan. Sai wannan musulmi, Allah ya sa mai tauhidi ne kuma ya fahimci addini sosai, sai yake ce mashi, ah, to yanzu kai a tunaninka aka shine daidai? Ce, ah, shine daidai mana, kana ganin muna shan wahala wanda haddacewa. Kaga yanzu idan an rage wannan ayoyin, za a waye gari Qur'ani zai zama zai tashi daga izo 60 zai koma kamar izo 40 haka. An fahimta? To kaga an rage 20 a sama. To sai yake ce mashi, to yanzu kai kana tunanin wannan hikima shine daidai? Ce eh. To yanzu kai in tambaye ka mana, kai baka fahimci cewa a cikin wannan ayoyin da Allah yake kawowa bai maimaita ba akwai hikima a ciki ba? Sai ce, me hikima a ciki abin da yake ba da wahalar haddacewa? Sai ce, to yanzu kai yanzu me zai sa yanzu ba za mu tunda hannunka guda biyu ne, wannan da wannan iri ɗaya ne, ba rage ɗaya mana saboda ka samu sauƙi kai baka nauyi. Sannan ƙafanka biyu ne, iri ɗaya ne, a rage ɗaya mana saboda ka samu sauƙi. Idan ka ba guda biyu ne, iri ɗaya ne kuma, me zan sa ba za a rage ɗaya ba saboda ka samu sauƙi? Jama'a kun fahimta? Sannan haƙoranka ga su da yawa su ba kuma ga su an maimaita su, me za sa ba za a rage su ba su ba saboda a samu sauƙi? Da ya gaga ya mishi haka, sai ce, kai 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 kai, ta nan kuma ka bullo. To yanzu ina sai bayu da yake ce masa, yanzu wannan ma fa fakiri ne daga cikin fakiran garin nan kuma almajiri ne, ina ga in na samu manyan malaman garin, wanda irin kuma ansa za su bani? Sai ya kakkaɗa ya dashi ya dashi, ya fasa shiga gari ya ƙara gaba. Saboda haka abubuwa za ka ga kala kala wanda yake